Dacewa yana daga Allah ne ga bawansa. In kaga ka dace, kaga kana yawan bautan Allah, kana yawan zuwa sallan jami'i, kana yawan sada zumunci, wannan dacewa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani zaɓi ne da Allah ya maka wanda ba kuɗi ka bashi ba, ba wani abu kai ba, wani zaɓi ne Allah ya maka na dacewa. Wannan dacewar daga Allah ne. Kuma duk wanda ka gani a duniyan nan yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ka gan shi a masallaci, imma yana sallar farilla ko yana lafila, ko wanda ka ga yana azumi, ko wanda ka ga yana sadaka, ko wanda ka ga yana zumunci, duka me yake nema? Dacewa. Yana fata ya dace da abin da Allah yake so. Wannan dacewar ita ce mala yake mana magana kai. To ita dacewar yana daga Allah ne. Kuma akwai sabubban da zai sa ka dace, akwai hanyoyi da dalilai da zai sa ka dace da samun shari'a. Akwai da yawa wanda suka rasa, Allah ya haramta musu samun dacewa. In ma ko dai Allah ya haramta musu samun dacewa saboda wani abu da suka shiga, wata hanya da suka shiga, sai Allah ya haramta musu dacewa. Domin akwai abin da za ka yi Allah gaba ɗaya ya haramta maka dacewa. Akwai in Allah ya ga dama yakan haramta maka alherai da yawa, ka koma kashin baya cikin abubuwan da yake buƙata. In Allah ya ga dama za a ga idan ka mashi wani laifin, kana sallan jam'i, kana yawan zuwa kana samun jam'i, sai Allah ya haramta maka zuwa samun jam'i. Ba ka ganin wani lokacin kana zuwa sallah asuba kana samun asuba, wani lokaci sai a waye gari yanzu ka daina samun jam'i, wani lokaci sai ka ɗau sati ma baka samu jam'i ba. Akwai wani laifi da kama Allah, akwai wani abin da ka yi haramta maka wannan. Wani lokaci za ka iya tashi cikin dare ka yi sallah, kana ƙiyamun laili, wani lokaci kuma ka zo ka daina. Akwai abin da ka yi ma Allah na ya haramta maka wannan. Domin annabi ya faɗa ce sau da dama Allah yakan haramta ma mutum tsayuwan dare da azumin nafila ma saboda wani zunubi ko gulman mutane ko wani abu ko ƙarya, sai Allah ya haramta maka yin wannan. Ma'ana kenan abin da ake nufi, Allah ya haramta maka kusanta gare shi. Kaga ya haramta maka dacewa kenan. So da dama kakan lila'akari da rayuwanka, da kana wani alheri ka daina. Dole ka gano dalilin denawanka game da wannan alheri. Dole ka gano shi. Akwai wani dalili lafiyayye tsayayye da ya hana maka samun wannan alherin, Allah ya haramta maka shi. To idan ka ga ko a rayuwanka duk abin da kake na alheri kaga baya yake, alama ce da yake nuna Allah yana so ya haramta maka samun rahamarsa. Alama ce da yake nuna haka. Idan da kana zuwa sallan jam'i, kana yawan kula da sallah akan lokaci, daga baya ka fara lalacewa, alama ce ta zaka Allah zai haramta maka samun rahamarsa. Maza maza ka dawo ka gyara. Idan da kana karatun Qur'ani ka daina, wallahi akwai dalili. Alama ce ta Allah ya ɗauko hanyar haramta maka samun rahamarsa. Allah ya ɗauko haramta maka samun rahamarsa. Saboda haka idan kuka duba wannan, shi yasa ya ce taufiki da dacewan daga wane ne? Daga Allah ne. Idan Allah kuma yana nufin datar da kai, sai ga abubuwa da yawa wanda baka yi na alheri a da ka dawo kana yi. Wannan Allah ya nuna nufinka, ya nufe ka da samun rahamarsa kenan. Idan ka kullum kana ƙara kusanta da Allah, alherin ka gaba yake ba baya yake ba. Yawan kula da sallan ka gaba yake ba baya yake ba. Yawan nafilfilin ka gaba yake ba baya yake ba. Yawan zikirin ka da karatun alkur'anin ka gaba yake ba baya yake ba. Alama ce ta Allah ya buɗe maka kofofin rahamarsa. Illa iyaka kawai ka sha kurumin ka, kana mutuwa rahamar Allah ta samu gare ka. Amma wallahi mafi yawancin mutane a yau sun yi hasara. Kowane irin mutum a yau damuwa yake kan cewa me ya rasa na dukiya, me ya yi hasara. Kullum gani yake cewa idan ka je yana kukan rashin ci gaba a rayuwa, yana nufin abin da ya rasa ne na duniya, ba abin da ya rasa na lahira ba. Rashin ci gaba shine babban rashin ci gaba, shine Allah ya haramta maka kusanta gare shi. Allah ya ga dama ya haramta maka zikiri, ka daina ambatansa. Ya haramta maka karatun Qur'ani, ka daina tunawa da shi, ka daina tunawa da lahira.
Allah ya haramta maka alheri mai yawa. Amma kaɗan ne daga cikin mutane suke iya gane cewa fa an haramta musu wannan alherin. Kaɗan ne. Wani bai ganewa, wani ko an haramta shi bai gane cewa Allah ne fa ya haramta mashi don ya toshe mishi kofofin rahamarsa. Da haka shi yasa mala ya ce at-tawfiqu min Allah lil abd. Dacewa da kake ganin ta daga Allah ne zuwa ga bawa. Malam sai ce saddu dariqi sharri. Dace wannan shine Allah ya toshe maka hanyar sharri. Wa tashilu tariqal khair shine kuma ya sawwake maka aikin alheri. Sai ka je ka duba ka gani da aikin sharrin da kake yi da aikin alheri, wanne ya fi maka sauƙi wajen aikata shi? Shin aikin alherin shi ya fi maka sauƙi ka zo ka yi shi, ko aikin sharrin? Akwai mutumin da Allah ya zuba mashi ruwan alheri a zuciyarsa. Duk lokacin da zai ji an kira sallah baya ganin cewa zai samu kwanciyar hankali in bai ansa wannan kiran ba. Yana ganin cewa lafiya, samun salamarsa da kwanciyar hankalinsa sai ya je ya yi sallan nan. In bai yi sallan ba za ka ji gaba ɗaya jikinsa ba a cikin walwala yake ba. Duk abin da ya saba na alheri, duk ran da aka ce an samu matsala bai ba, sai ka ji gaba ɗaya damu. Wannan alama ce ta Allah ya sauwaƙe mashi aikin alheri, ya wahalar masa da aikin sharri. Akwai wanda kuma shi kuma aikin alheri shi ke tada mashi da hankali, aikin sharri ya fi masa sauƙi. Idan har ƙofar sharri ta buɗe, in dai ba a same shi a ciki ba, baƙin ciki yake ji da damuwa, me yasa bai ba? Yanzu ko wasu ne suka zo suka shirya fati, za su yi fati, sai Allah ya tsugar da ruwan sama. Tsugewar ruwan sama alheri ne a gare su ko ba alheri ba? Amma a ranar za su kwana cikin baƙin ciki, an hana su yin fati. Kaga wannan baƙin cikin, to ita ce rashin samun dacewa wajen Allah, saboda an hana shi aikata sharri. Saboda an hana shi aikata sharri. Wasu har mamaki suke a ce ka je ka kama katon hall, wai za ka yi walima. A ce duk girman hall ɗin a ce wani walima zai yi, kai, amma ya ba mu mamaki. Wato sun ɗauka hall ta fati ce, su kuma walima sai dai ku sami gindin bishiya ku zauna a yi abin da ya sauka. Amma ta hall ta yan fati ce. Haka fa mutane suke yi, haka suke ɗaukan aikin alsharri. Duk wanda ya ga aikin wahala na sharri yana masa sauƙi. Ka wulaƙanta sallah yana ma sauƙi, ka tozarta addini yana ma sauƙi, ka kwanta ka ki tashi sallah asuba yana ma sauƙi, karatun Qur'ani ka kiyinsa shi yafi maka sauƙi, zikiri ka kiyansa sai yafi masa sauƙi, zuwa wajen wa'azi shi yafi maka sauƙi rashin zuwansa. To alama ce da yake nuna Allah ya haramta maka alheri baki ɗaya. Allah ya haramta maka alheri, ya kulle maka kofofin rahamarsa. Amma ba za ka gane haka ba sai ka mutu. Ba za ka gane haka ba sai ka mutu. Sai ka mutu za ka gane cewa ashe tuntuna Allah ma ya riga ya raba tsakaninka da shi, ya haramta maka haɗuwa da shi. Da ba kun fahimci wannan abin da kyau. Da haka ka je ka riƙa noticing din rayuwanka, ka je ka riƙa dubawa da kyau ka gani, ka riƙa kula da rayuwanka gani me yafi maka sauƙi. Mala ya ce shine dacewan Allah ya kange ka daga aikata sharri. So da dama za ka yi yunkurin aikata sharri, Allah ya ta kama cikas. Me yasa Allah yake ta kama cikas? Saboda yana son ka da rahama. An fahimta? Yana son ka da rahama. So da dama za ka yi ta fatan Allah ya buɗa maka ka samu arziki, Allah ya hana ka. Saboda ya san buɗa maka ka samu arzikin buɗe ƙofofin sharri ne. Dan in ka samu arzikin za ka fanta ma ka manta da Allah, sai ya hana ka. A yayin da kai kake tunanin hana kan da Allah ya yi, kana tunanin cewa wannan wata wahala ne Allah ya saka.